Magana ta ƙarshe, a yi haƙuri na ja lokaci, ita ce wacce zan cike da ita yanzu. Wannan maganar da yanzu aka ɗauko yanzu, ana maganan cewa turƙa shi shugaban ƙasa Tinubu na shirin tsaga Najeriya zuwa tsarin yanki-yanki a wani sabon salo, sabon salon jeka da halinka wanda za a yi. To, rubutun da ya gashi nan aka yi. To, ni abin da zan faɗa, kun san mu muna da magana ne kafin a kafa gwamnati, sai mu ce ga yadda za a yi, ga wanda za a zaɓa. In aka riga aka yi zaɓe aka ci, to ba mu da magana, sai dai a jira kuma sai shekara ta 2027, nan kuma kaji ina za mu ɓulla. Yau kuma abin da yake na daidai ne ba za mu daina faɗa ba. Su dai al'ummanmu kullum su ne suke sai an yi abu a dawo ana da na sani, amma duk wanda ke bibiyar mu ya san cewa duk abin da ya kamata mu faɗa ma al'umman nan, wallahi mun faɗa mata, ba mu ɓoye mata ba. Amma lokacin da muke faɗa, su dai mutanen da muke saboda su, su ne za su suka yi ta zagin mu, suka yi ta mana sharri, suka yi ta mana ƙage, aka ce kuɗi aka ba mu, aka ce kwangila aka karɓo. Gashi nan al'amura na rayuwa yadda suka zama kafin a ƙara kuɗin man nan a cire subsidy. Wannan Sienna tamu, wallahi in na tura da kuɗi bai kai ₦15,000 abin da take sha. Amma yanzu wannan Sienna sai mun tura da ₦50,000 da wani abu a gidan mai. Abin da kake siya bai kai 15,000 ba, ya koma 50,000 da wani abu. Dala ya za a yi? So maganan cewa za a tsaga Najeriya ba wai keta ta za a yi ba, a'a, suna maganan za a tsaga Najeriya da ma'anan kowa ya ci gashin kanshi. Saboda haka yanzu abin da jihar Legas take samu na revenue da waye da waye, da abin da ake haƙowa na mai a yankin Niger Delta, haɗawa ake yi a matsayin gwamnatin tarayya. Daga nan sai a ga cewa kowace jiha nawa za ta samu. Idan yanzu aka zo da maganan tsarin gashin kai, kowa ya ci nashi, to yanzu duk abin da jihar Lagos ta yi generating na revenue, na farko suna da iko su ƙara harajin shigo da duk wani abu da zai biyo ta nan gwargwadon yadda su suke ganin zai taimaki yankin ya gina shi. Sannan na biyu, wancan yankin da suke dawa da mai, saboda haka sai su je su ma duk abin da yankin ya fitar, ba magana ba ce wai yanzu a raba ma jihohin Najeriya. Mu kuma nan arewa, tun da noma ake da shi, so a je can a ji dawa, a ji da noma. Wannan shine maganan cin da kiwo. To yanzu idan an zo aka yi wannan tsarin ya tabbata, sai ka tambayi ina makomar yankin ku a lokacin da yankin bai zauna lafiya. Mun zo mun faɗa ma mutane gaskiya, kun bari an zo an kunna wutar rigima da ƙabilanci. Mutanen da kuke da alaƙa da su kuka samu zaman lafiya da haɗin kan da sai da kuka koma kaman alaƙa ta almuhajiruna wal ansar, su ne Fulani, sai aka zo aka haɗa ku rigima. Yanzu wasu guraren rigiman nan ta kunnu, shi ba Fulatani an ce ba zai shigo gari ba, shi kuma ya koma daji ya tare, ya ce Bahaushe ba zai je daji ba. Ana irin wannan, in an fara kowa ya ci gashin kanshi, to faɗa mu me kuke da shi wanda za ku ci a nan? Saboda haka ni ba magana ba ce ta wai mu zo muna a ni wallahi a haka ma Tinubun ya ƙoƙari wallahi. Ya yi ƙoƙari. Daga cikin ƙoƙarin da ya zo ya fahimci daga cikin matsalar da ke damun yankin nan ba akwai tsaro ba. Dala da zai ba da makaman tsaro mafi yanci, wa ya ɗauka ya ba makaman nan? Eh, usuwa ya ba makaman tsaron nan? Eh, ba mu ya ba ba? Shine ku je ku ƙarata, matsalar tsaro ke damun ku, to bari a ɗauki matsalar tsaron a bawa, a ba shugabanninku, ku je can ku ƙarata da matsalar tsaron. To mu yanzu ba magana su can su suke maganan ya za a yi a gina yankin, maganan tattalin wa arziki. Mu nan ba maganan tattalin arziki ake ba fa, magana ma ake ya ma za a yi mu zauna lafiya fa. Ita ce maganar da ake, ya za a zauna lafiya. Mun tashi yanzu mun ɗibi wajen wata 6 muna bayani ya za a yi a samu. Yanzu na ce muku ina tahowa daga karatun nan, na kira wata mata, ta kira ni, ta ce mun a cikin garin Zamfara yanzu abin ya ƙara lalacewa harkar tsaro sama da na.
Inda da ba a iya zuwa a ɗauki mutane cikin gari, yanzu ana iya zuwa ɗauki mutane. Saboda haka wanda suke zaune cikin gidajensu suna cewa sai dai a yaƙi, daga nan matsala za ta ƙare waye. Sai in je guri zan sai abu, sai kaga wani ya zo ya ce ai laifin malamai ne. Sai in ce laifin malamai, ku ba na ku laifin a ciki ne? Saboda haka wani duk bakin cikinsa da hasadarsa ta riga ta ƙare kan laifin wa? Laifin malamai. Ba wanda suke da gudunmawa mafi girma wajen lalata ƙasar nan kamar 'yan siyasa. Su ne. Shi malamin addini dai bai kamata ya bari a amfani da shi ba don biyan buƙatar wani, ba don ta addini ba ko ta al'umma. Amma ba dalilin da zai sa a baya mu fuskanci abin da yake da haɗari, sannan yanzu ma mu zo mu sake fuskantar wani abu mai haɗari. A'a, ka jira yanzu, yaya za a yi, ya za a yi, sai shekara ta 2027 ta ƙara karatuwa, lokacin kuma kaji ya za mu. Amma a baya duk abin da ya kamata mu faɗa wa mutane mun faɗa wa mutane, shikenan an riga an wuce gurin. Kuma mu wallahi a haka ma wallahi mu ganin muke ya mu yankin nan ƙoƙari, dan mu mukaman da aka bayar ba mu ɗauka ma za a samu wallahi yau ba. Saboda haka in mutanen mu sun ga dama yanzu su zo a taru a yi abin da ya dace wa matsalan nan ta security a yankin nan, yankin nan ya zauna lafiya. Ai an yi lokacin da yankin nan ta harkar noma shi ke riƙe da Najeriya, a lokacin da ko man fetur ɗin ma ƙasar ba ta da shi. An yi wannan ko ba a yi ba? Eh, kuma ko yanzu inda za a dawo yankin nan ya zauna lafiya, shugabannin su tsaya su abin da ya dace a yankin nan. Ai ba magana ba ce ta ɗan nan yankin ya tashi ya tafi guri neman wani abu, sai dai a shigo gurin shi wajen neman wani abu. Yanzu ku duba ka gani wannan rigimar da ake ta yi kullum, mutanen mu su ɗibi shanu su kai a tare motar, a ƙona motar, a ƙona shanun. Inda shugabanninmu na da manufa, sun san abin da suke yi, ya kamata ce sun yi tsarin da a nan yankin da duk wanda ke buƙatar shanu, dabbobi, sai dai tsallako daga yankin ya siya a nan. Ko an tsare mutuncin mutanenmu, sannan su kansu sun samo wa da kansu hanyar da za su dinga samun wa kuɗaɗe. Duk wanda ke son abinci, ba magana ba ce ta a ɗauka a kai mai, sai dai shi ya zo nan ya yi mai ya siya. Amma saboda rashin manufa an kasa yi. To mu dai ba ruwanmu. Saboda haka mu ko raba Najeriya aka ce za a yi, wallahi abin da za mu ce kawai Allah ya sa raba ta shi ya fi zama alheri. A datsa ta, kowa kama gaban shi kawai. Ka gani, ba maganan yanki yanki ba, ko raba ta za a raba ta, mu mai nama a ciki? Eh, mai nama a ciki? Yanzu kwanan nan ba gashi an je an rusa Alaba Rago ba? Duk wanda ke bibiyar social media, kasuwa ce, tsohuwar kasuwa a Lagos, kuma abin da suke faɗa cewa wajen rusa ta ko notice ba babu. To da shi ɗan nan yankin nan ya ci bugu, ya yi can ya ci bugu, ba haka ake ba? Allah ya samu dace. Saboda haka ba magana ba ce mu da za mu zo mu ta yin ta yanzu. A'a, mu yanzu muna da magana sai dai shekara 4 masu zuwa sai mu ka ji kuma inda za mu. Yanzu kuma muna nan dai muna ɗan bin bango tukunna, muna kallon yadda abubuwa suke tafiya. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.